Eh. A wannan bayan lafiya ne? Aminu, 'yan Katsin sun sho kenan. Eh, Bahagon Gambo. Kai za a lokaci. Zamani. Lokaci. Eh, Bahagon Gambo. Eh, ga Katsina sun iso. Ga ɗan Kwairo. Chairman, kun iso kenan. Eh, barkanku da isowa, barkanku da hanya.
Ga mu ga ciyaman.
Ga sun zo su ɗauki kofi, sun zo su bar kofi, nan za ku bar kofi.
Yanzu kai daga ta Ali Muhammad. Yanzu kaga muryar shi ta shake. Wani abu da tura mai je ba mai.
Ni na Eh, ga Bahagon Ramadan ɗin nan shi ma, ga Dogon Jamilin Bangi. Eh, shi ma ya iso. Shaƙe. Bahagon Gambo, eh, sannun ku da hanya fo. A kai. Ɗan goshi. Ya kai ne. Ai ban ma ga 'yar mage ba wallahi.
Kaftin yayi bacci.
'Yar mage.
Ga mun zo.
Wanga ja, wanga ja, ba na bangi haka nan.
Eh.
Ango, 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 ango.
'Yar mage. To ya aka yi ne, kun zo ku ɗau kofin ne? Ƙarya kuke, nan za ku bar shi yasin. Nan na ga bidiyon ka kana ta wannan yasin, nan za ku bar shi. Eh. Nan za ku bar kofi.
Kaga nan sai mu wuce kofi.
Hago ya aka ne. Ya ce wai kalli ɓamɓarewa. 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 Tun daga ce wai haka zai maka.
Wai shi kaftin ne ko?
Eh, wai kaftin. Eh, ga abincin baki nan kuma, eh. Rangila ta buga shi. Aminu Nasta ya shigo. Da shi. Amma fa waƙa da kasa aka yi mana nan za ku warko, to kowa za ku bar kofi.
Gwamna ma turo wakili.
Okay.
Ba mana sakatare na ya zo.
To shi ke za ku
Eh. Ya yadda mu ci kofin mu je gidan gwamna, mata gwamnati ta bayar Katsina ce.
Eh.
Mu ƙyale ɓanɓarewa shi.
Kamar yadda kuka gani, muna tare da wato kai tsaye alkawarin da aka ɗauka ya cika, domin kuwa Aminu Nasta Amin Ɗan Auta, Amin Ɗan Auta ya shigo jihar Nasarawa, inda wato ya ansa kira da kuma kuraren da jihar Nasarawa ta yi mishi na dawo da biki da kuma shan alwashi. Mun ga bidiyo da ma ya aiko, amma muna ganin kamar alama ce ta tsoro, amma kamar ya nuna cewa fa Katsinan Katsina ce. Ya shigo ga shiga irin tsambarewa, za mu ji da me shigo. Muna ma barka da kasancewa da kai, Haji Aminu.
Yawa, ina muku fata alkhairi da iso mu wannan wuri.
Mun ji muryar ka ko tun yanzu ka kare ne kam?
Ah, yanayi dai ne na sanyi da mura, kwana biyu ba a ji ni ba saboda na ɗan fama da mura.
To ga ka a jihar Nasarawa, me dalilin zuwan ka yanzu? Duniya ta so ta tabbatar, saboda musamman an ga dama ka aiko da sako tun kana jihar Katsina. Mu ma nan da mu aka haɗa aka tura saƙon jihar Nasarawa. Me wannan ke nunawa ganin ga ka ga ɓanɓarewa yanzu haka?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Babban dalilin mu zuwa wannan jihar Nasarawa abu ne ba ɗan ƙarami ba. Na farko dai mun zo sada zumunci da mu da al'ummar jihar Nasarawa. Kuma mun zo wurin sarkin yaƙi na mai girma gwamnan Nasarawa, wato Idris Ɓamɓarewa. Sannan na uku, yaƙi muka zo. Kowa dai ya san yadda Ali ɗan jarida da Idris Ɓamɓarewa suka kwaso kayansu da Dogo Mai Takwasara suka ware gudu. Har ma muka tsinci rigar Dogo Welcome to Katsina. Ɓamɓarewa ya manta takalmin shi a hotel. To shine na biyo in bashi rigar shi da takalmin shi, kuma ina tabbatar mai da zan ɗauki wannan kofi. In na ci kofin nan zan biya gidan gwamnan Nasarawa mu gaida uwanmu da kenan, mata mai girma gwamnan Nasarawa, ta samu albarka mu ce da kofi jihar Katsina.
Idris Ɓamɓarewa gashi ya zo kuma wala sa dukkan alamu kai ma jikin ka ya sanyi, wai an ji kaza da gishiri. Me hakan ke nuna? Ka tabbatar da abin da ka san an yi makamancin wannan zuwan kai ma jihar Katsina.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai girma mai daraja Aminu Ɗan'auta, ƙungiyar damben jihar Katsina, kuma sarkin samarin jihar Katsina. Allah ya kawo shi, muna farin ciki da wannan zuwan shi. Sannan wannan zuwan da ya yi, gaskiya ba wanda ya kai ni farin ciki. Saboda mun sha dama muna neman wannan rana, Allah ya kawo shi, Allah bai kawo shi ba. Wancan satin za a yi, Allah bai yi ba, sai muka ɗaga shi zuwa wannan sati. Kuma gaskiya ya mana zumunci, ya zo mana da 'yan wasa wadda ba ma tsammani. Don ya zo mana da 'yan damben da suka fi ma adadin wanda za a yi wannan wasa da su. Saboda ya ce alaka ne tsakaninmu na tsakani da Allah.
Da jihar Katsina da jihar Nasarawa. Ina musu fatan alheri, Allah sa a yi wannan wasa lafiya a tashi lafiya. Mu kuma Allah ya sa mu musu daidai. Mun san duk abin da suka mana a jihar Katsina ba za mu iya musu kamar abin da suka mana ba, amma Allah ya ba su juriyan haƙuri da sauransu. Sannan ni kuma da na tashi lallai ina son ba su kashi, ai sakwara ma na musu. Yadda aka daka sakwaran nan haka zan musu.
Amma ka ce Allah sa kai musu daidai.
Eh.
Daidai su ba shine su koma da wannan kofi.
A daidai, a daidai in buge su ne.
To daidai su shine koma da wannan kofi.
A ai barkaji.
Ka ce Allah ka sa musu Su wurin su koma da wannan kofi.
Barkaji, tunda ɗan Liti ya baro jihar Kano ya zo bai tafi da kofi Kano ba daga nan. To shi ma Aminu Ɗan Auta bare baro Katsina ya tafi da kofi nan. Nasarawa ne fa. Nasarawa ce.
Haji Aminu yayi magana, mun ga 'yan nan fiye da yanda aka ambata za su zo. Yau Juma'a a iya cewa tun wasan zan fara kallon wasan Alakoro na wanda za ka yi wasan da aka ƙara firgita na Nasarawa kenan, ko kuma a tanadin wasan ƙarshen Lahadi aka yi?
Yo Abubakar Adam, ko kamance ni?
Ina.
Ka san ni ko da Bature ina bikin ɗaya rana dan ba an wara ma. Daga sauka ta aka wara. Ka san da ka gama ka san damban yi za a yi. Yau duk wanda yake kusa na Abuja da Neja da cikin gari Nasarawa ka a bashi labari. Za a ware buga damban zube ba ni ƙwarya ta tun daga yau. Gobe akwai bakin dambe, yau akwai bakin dambe. To uwa uba ranar Lahadi, wallahi duk wanda bai kalli damben nan ba, ina mai tabbatar maka da ya ya jira. Kawai
Kuma damben za a fara gobe da kuma ranar Lahadi da safe, da yamma za mu yi final. Da yamma za a yi final. Kuma mun gayyaci manya-manyan baƙi kamar mai girma kwamishinan wasanni na jihar Nasarawa da mai martaba sarkin Hausawan Maraba, shi ma kuma mutumin jihar Katsina ne. Sai dai kuma wato babban abin da yake damun mu yake tada mana hankali, ita Maraban gaba ɗayanta rabi Katsinawa suka fi yawa. To amma yanzu na roki Gwarawa, na roki mai girma sarkin Karo, na ce a zo da wannan gangan na Gwarawa, ita za mu buga saboda da ita za mu razana su. Dan ni da suka je can ai ganga ne aka kama irin ta Katsinawan nan, sai aka mamaye ni da ita. Da aka zo ana damban ma kai ka bari dai, amma bari dai na warware daren.
Dala ina son mu tambaya anan. Amin Auta, ka zo wakunta. Kuma daga cikin abin da ya faranta maka rai shine ai dambe.
Gaskiya ne.
Dan Allah, kana jihar Katsina, akwai yan damban da kake ta gano su a nan da kuma kake so su kalli damban su. Damban waye zai baka sha'awa ga an haɗa maka dan ma wanda amma Aminu Dan Auta sannan da zuwa da shi, sannan kuma a dan nishaɗin take daga wannan damban, wani gumurzu kake so kalla? Za mu iya cewa na kwana yanzu, na dan yanzu yanzu nan kafin wasa ya kankama na alakuru.
Gaskiya akwai.
Gumurzun ai wasan gumurzu.
Wasan alakoro da nake so a dan fara bugawa. Ina so in ga dan fara bugawa da shagon sanin gurmaɗa da dan daba tula. Na san nan za a yi. Ina so in ga dan fara cashewa da dan bahagon Ramadan da na Aisha.
Ta biyu, alhamdulillah. Ni ma yan kallo da ma an musu to yanzu ma su zo su kalle shi tun yanzu za su kalli wannan damban.
Yawa, ina so a dan fara cashe nan. Sannan Ali Kansila na hanya. So nake da ya iso shi ma a dan fara cashewa da shi da Ilele shagon garkuwar mai caji. Jamilin Bangi shi ma yana nan ya sauka. A dan fara cashewa shi da garkuwar kurma kayan Allah kan na wasa.
Alasan.
Alasan yana hanya.
Da kake so?
Alasan shi da bago Alkansila za a yi dambe.
Masha.
Wannan dambe shi ne damban da duniya take so ta gani, wanda so biyu aka yi damban nan. Kuma damban nan da a yi shi a jihar Katsina. To in Allah da za a maimaita shi a nan jihar Nasarawa.
To shi kuma Idris Ɓamɓarewa matsayin shi ne wanda ake kawo tsaraba. Kai ma an ko tsaraban 'yan wasanni. Wanne ne kai kuma naka ɓangaren abin da kake so yanzu ka fara gwangwaje 'yan kallo da shi a matsayin ka tabbatar?
Ai duka wasannin da ya faɗa kamar yana raina ne. Saboda damban bahagon Alkansila da shi Al'asan shagon bahagon 'yan sanda dambe ne wanda zai ɗauki hankali. Kuma dama mun daɗe muna roƙon Allah ya haɗa mana wannan dambe, saboda duk wani abu da ka gani babu mai yi sai Allah, kuma Ubangiji ya haɗa kayan shi. Saboda haka muna fatan alheri, kuma muna fata muna kira ga masoya kallon damben gargajiya na Najeriya su sa ido su ga abin da za a yi a jihar Nasarawa a wannan lokaci. Sannan mai girma kwamishinan wasanni na jihar Nasarawa, muna mika godiya da gudumawa da kake bamu akan wannan harkar al'adun gargajiya, akan wannan dambe da sauransu. Honorable Jafaru Ango, muna mika godiya. Sannan baƙin mu sun riga sun iso, saboda haka ku muke jiran zuwan ku. Sannan mai girma sarkin Hausawa da kuma mai girma sarkin Karo da mai girma ciyaman na local government, muna miƙa muku godiya. A harkar dambe dai harka ne na al'adan gargajiya wanda ita kaɗai ta rage mana yanzu a Najeriya. Kuma alhamdulillah muna ƙoƙari mu ɗaukaka ta saboda zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kuma muna mika godiya. Mun je jihar Katsina sun karɓe mu hannu biyu, wanda ba za mu taɓa mantawa da abin da Katsinawa suka mana ba. Kuma ina son haka mutanen Nasarawa mu ma mu karɓe su hannu biyu, kuma mu yi wannan taro lafiya mu tashi lafiya.
Me Aminu dai kulle da shi a cikin minti ɗaya?
To a gaskiya abin da zan kulle da shi, duk da aka ce gashi zan zo hidima, in akwai Idris Ɓamɓarewa cikin hankali na na kwanciya. Diba da irin yadda yake riƙe mu da amana, kuma tun da muka taso muna hidimar nan, tun muna ƙarƙashin sa muna wasan nan, babu inda ya taɓa cin amanar mu. Har Allah ya zo ya kawo mu ya ba mu riƙon wasan wanda hikima ce ta Ubangiji. Ni dai babu inda zan taɓa cewa yau Ɓamɓarewa ya saba ma. Ba wai za ka ce na yi son in zo wurin Ɓamɓarewa ba ne da in je duk inda ƙungiyoyin dambe suke. Shin hiɗa fuska ya shi hiɗa tabarma. Kuma duk duniya inda ka ƙi masoyinka za ka faɗa wa ƙila wurin wanda bai ra'ayinka. Sannan kuma muna zaune da kowane ƙungiyoyi lafiya, amma ka san wata kusa ta wata. Sannan in Allah ya kai mu muka karkare wannan wasan, muna kyautar sa akwai wasa da za mu zo mu yi tsakanin jihar Katsina da jihar Nasarawa da jihar Lagos da Ibadan da kuma sauran jihohi wanda suke ra'ayi su shigo mi wannan abu da su. Amma in mutum zai zo mi saboda Allah ya tsakanin sa da Allah. Kuma mu muna abun da na kyautata da sada zumunta. Kuma babu wani mai gidan damben da muke samun matsala da shi ko mu ce ya mana ba daidai ba in ba shi ya sauta da kanshi ba. Mu abin da muke so a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Duk abin da Allah ya ba wa mutum, Allah ne ya ba shi, ɗan adam ba ka iya hana shi. Mu zo mu wanke zakatan mu, mu tayi tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Kada yau wani ya sa riga ta ba wani haushi, kada yau wani ya gyara gidan damben shi ya ba wani haushi, kada wani ya sai mota wani ya ji haushi. Allah shi ke yi. Ko ka mai bakin ciki ta nan, sai Allah ya buɗe mai ta nan. Mu zo mu haɗa kanmu, uwa ɗaya uba ɗaya, bawa bai wuce rabon shi. Kuma duk wanda ke da gidan dambe Najeriya gaba ɗaya na muku fata alkhairi da kyakkyawan zato.